Su fito su riƙa ma gwamnati hannu ɗaya baya ɗaukar jimka. Shi yasa ka ji na ce ma.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Masu kallon mu, barkan mu da haka da sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci. A halin yanzu muna tare da Honorable Abubakar Sayyadi, wanda kwamishina ne na dindindin a hukumar nan da ke kula da makarantun nan firamare da kuma ƙananan makarantun nan sakandare da ke jihar Zamfara, wanda duk wanda ke bibiyar wannan kafa ta mata Mai Biredi TV ya san wannan bawan Allah ba bako ba ne gare shi. Mun sha tattaunawa da shi musamman akan al'amuran da shafi siyasar jihar Zamfara da kuma abubuwa da kan ci rusgo na wannan siyasa ta jihar Zamfara, wanda a wannan rana za mu tattauna da shi ne akan wani yunkuri da na ga da shi da wasu 'yan uwa ne suna yi, musamman na tallafa ma mata, kasancewar mata mutane masu rauni, kuma wanda ya kamata a ce a kullum a yar damammakin da mutane suke da ita sun yi amfani da damar wajen tallafa wa mata. Mai girma honorable, a satuttuka ko in ce watanni da na wuce, mun ga ku kuna shiga lungu da sako na jihar Zamfara domin tallafa ma mata. Da farko za mu so mu sani shin cewa menene kun kai a wannan lokaci?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka faɗa, a makasudin wannan tallafi da muke mata, wata ƙungiya ce ta wasu jajirtattun matasa 'yan asalin jihar Zamfara waɗanda suka zo don su ba wannan gwamnati tasu gudunmuwa tun wancan lokaci. Sannan waɗannan matasa matasa ne waɗanda sun iya sana'o'i da dama, koyar da sana'o'i da dama, sun ƙware, sun shayi tun shekaru da dama. To, da suka zo muka zauna, suka sa ni ɗaya daga cikin uwayen wannan ƙungiya tasu. Sunan ƙungiyar ita ce Zamfara State Awareness Forum. Sai suka fara daga zone ɗin Mafara. Da suka fara zone ɗin Mafara, suka same mu a Bakura, sun ɗauki mace 500. A Maradun sun ɗauki mace 500. A Talatan Mafara sun ɗauki mace 500. Suka zo, to suna tunanin ina ne ma za a samu wurin da za a koyar da su matan. To sai na yi unhwani da wannan dama da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bani, mai daraja gwamna ya bani wannan matsayi, na zo wannan hukuma, sai aka yi unhwani da ajujuwa na firamare, makarantun da suke waɗannan local governments ɗin, ranakun da ba a karatu ko kuma da yamma ranar da ake karatu. Ina mai tabbatar maka, waɗannan mata da aka ɗauka 500 biyar, ba mu ɗauke su ba sai da muka ɗauki forms ɗin da aka ba suka cika, aka ɗauke su, sai da muka raba ma wasu manyan 'yan siyasa na waɗannan local government, Mafara, Bakura da Maradun, nasu forms cikin forms 500 na kowace local government kansu ba nasu mutane. Alhamdulillah, sun ba waɗannan mata nasu, kuma sun zo su ma an koyar da su, sun iya.
A mai kallo zai so ya san kamar mi da mi da mi aka koya ba wannan?
Alhamdulillahi, akwai waɗanda suka koyi ɗinkin tela. Ɗinkin tela ya tara abubuwa da dama. Akwai ɗinki na mata, wannan zanen gado da ake sauwa daga Saudiya da Dubai. Duk matan nan, duk wadda ta ma zanen gado, ka aje na Saudiya, ka aje na wannan na matanmu na nan Zamfara suka yi, wallahi za ka ɗauki na Zamfara ka bar na Saudiya. Za su maka mantaleta, wannan rob, za ka yi mamaki. Wasu sun iya man shafawa, wasu man kitso, wasu sun iya sarƙa da ɗan kunne, wasu sun iya jaka da takalmi, wasu sun iya car wash.
Abubuwa ga sunan, wasu saƙa suka iya, wasu sun iya turare wannan na ƙamshi na itace, sun iya humra da ake shafa ma jiki, sun iya turare kuma na shafawa. Bayan waɗannan da muka ɗauka 500 biyar wannan lokacin, sai muka zo Central, saboda girman nan garin Gusau da sauransu, sai muka ɗauki mace guda kusan 2,500. Waɗanda yanzu nan waɗannan matan gaba ɗaya kowace fannin da suke duk mun gwada su, duk sun iya. Asali ma cikin manyan mutane waɗanda suke cikin wannan gwamnati wanda mun ba su forms na su raba mutane matansu, matan da suka raba form ɗin suka turo su don su shiga cikin wannan tafiya ta taimakon su, koya masa sana'o'in hannu. Mun yi wasu abubuwa waɗanda mata suka yi, mun kai musu har gidajensu, sun gansu da ido.
A ganin cewa wannan ƙungiya, kamar da ka faɗa, ƙungiya ce mai zaman kanta. Asali ma a 'yan jihar Zamfara ne sun haga cewa kila bari su ga gurmar da suke bawa wajen koyar da waɗannan mata wanda sun kai unhwani da ku a matsayin ku na 'yan siyasa, jagororin al'umma, ku kawo mutane waɗanda kun haga cewa sun cancanta a taimaka masu. To ba a rasa kila dole za su nemi kila na farko dai abin da ya shahi kila kuɗin abinci, da abin da ya shahi kila kuɗin sha motoci mai, da kuma abin da ya shahi a kila kuɗin da za a rinka buge-buge na littafai, da kuma certificate ɗin da za a ba su. Waɗannan kuɗaɗe duk ya kuka same su?
To, alhamdulillah, banda waɗannan abubuwa da ka lissafa, kuɗin abinci, kuɗin mota da sauransu, su dai waɗannan local government da ka ji ce maka Bakura, Maradun, Mafara, duk coordinators ɗinsu sai muka samu 'yan garin nasu. To amma duk waɗannan abubuwa da na gaya maka, duk da chemicals, akwai sinadarin da ake yin man shafawa, akwai wanda ake yin man kitso, akwai wanda ake yin komai. Sannan kayan da ake koyar da su duk sawo su ake yi. Babu wani wanda muka iske muka ce ya ba mu sule 5 wurin koya musu waɗannan. Duk watannin nan aljifinmu muke ɗauka muna bayarwa. Abun ban sha'awa, su masu koyar da sana'o'in hannun, tun daga shi shugabansu, shi wani Salisu Maradun, suna da nasu sana'o'i da suke kasuwanci. Haka idan abu ya tashi suke wannan kawo, akwai mata da dama cikinsu da mazan, wannan ya kawo, wannan ya kawo, su isko mu inda suka kasa kuma mu bayar. Bugu da ƙari, akwai shugaban 'yan banga, Alhaji Bashiru Nafi'u, wanda shi na yi mamaki irin gudunmuwar da yake bayarwa, wanda idan abu ya tashi za a je wata local government, abinda suke bada labari, babu mai, babu komi, haka yake ɗauko mota shi, kaga dattijo ne, haka yake tuka ta ya tai Maradun.
Kuma Hilux ce.
Hilux ce. Haka za su shiga bayan motar su cika nan, tsofan nan haka zai ja motar duk ya tafi inda za a tai a dawo. Ba a sanya aka yi ya mai ba, ba a san komai ba. Wallahi tallahi har yanzu bai taba cewa ba ya da kuɗin mai ba a bashi kuɗin mai. Ni bai taba mana magana ba. Sannan in ba shi ba, duk local government ɗin nan da ake zuwa, mota ake shiga, abinci ake ci. Babu wani wanda muka taɓa zuwa muka ce ya ba mu ko sisi.
A ganin cewa wannan hulɗa kusan in ce abu ne na taimakon kai da kai. Ga lada ga la'ada. Ku a matsayin ku na cikin al'ummar wanda aka macen da aka koyar, to za ta dogara da ƙahunta. A haka a su kansu waɗanda an ka koyar ɗin, za su ga cewa ku tun daga wanda kuke yi. Ya magana abin da ya shafi tallafi ga su a jagororinmu na jihar Zamfara, musamman waɗanda kun ka kai makila kuma ba mai son ka ba al'ummarsu?
To, alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tambaya taka. Matan nan gaba ɗaya sun iya sana'o'i da dama, kuma albishir ɗin da suka mana, sun gode mana, sun gode ma wannan gwamnati mai daraja, gwamna Dr. Bello Matawallen Maradun, don shi ne sila ya zaɓe mu ya kawo mu har muke iya taimaka ma ga wannan tafiya. Suka mana albishir suna tare da mu 100%. Yanzu sun gama ayyukan, ba jari, kuma duk jarinsu za ka ga abubuwa ne 'yan kaɗan wanda ake saye. Magana tuntuɓa wasu makarraban gwamnati mun yi, sai dai ba mu samun kulawa daga gare su. Hasali ma ina so in yi kira da kakkausan murya ga wannan tambaya da kamani: duk wani mai wata kujera cikin wannan gwamnati, ko da ko albashi kawai yake tsira da shi, A matsayinka an baka wani mukami na siyasa, kana tsira da albashi ko da 5,000 ne, to akwai rawar da kake iya takawa. Ba kwance za mu yi ba, mai girma gwamna shi ne ke iya komai. Mutum biyu zuwa uku wannan ɓangaren su zance ma sun taimake mu sanda muka fara wannan abu. Biyu sun ba da gudunmuwa, guda kuma da shawara, ya damu yana ba da shawara da yadda ya kamata a yi wurin yaya waɗannan mutane.
Ok, ina fahimci ka kenan har yanzu amma kai ga magana
Yanzu abinda ke damun mu, su matan mun koya masu sana'o'i, mun bar su zaune da wajen wata 2 muna son yaye su, ba mu da yadda za mu yi don ba mu da ƙarfi. To inda wannan ne zai godiya ga mai girma ciyaman na jam'iyya a Alai Tukur Dan Fulani, ya ba da kulawar shi da lokacin shi sosai wurin saurare, musamman ni, kan yaya za mu yi mu yaye su da sauransu. Bayan shi babu wani wanda ya tsaya ya saurare mu kan wannan matsala sai shugaban hukumar tara kuɗaɗen haraji, wato Internal Revenue, a Akilu Muhammad Dama, wanda shi ha gudunmuwa ya ɗauko ya bamu, kuma ya yaba ma wannan ƙungiya tamu, wanda ya mana albishi ya ce wannan rope ɗin da aka kawo mashi ya fi rope wanda za ka sayi Ingila ƙarfi da mahimmanci. Wannan rope ɗin matanmu nan suka yi shi. Man shafa, ya ce in ka shafa shi za ka yi a hunturu, za ka yi awa 24 bai ɗebe a jikinka ba. Dalilin haka ya ji daɗi ya ba mu gudunmawa. Amma bayan shi babu wani sai a welfare yake sakatare Alai Bashiru Ataka. Na ma da Ataka ya ba da gudunmawa ta 10,000, sannan ya ba da turame ga wannan ƙungiya. To kaji kalubalen da muke ciki yanzu kenan, duk wanda aka tuntuɓa sai ya kauce. To ya kamata 'yan siyasa, ku ba nan ɓangaren mu ba, su fito su mai da su biya bashin da an ka ba su. Abin da nake cewa bashi, Allah ya hukunta ka samu.
To ba ka ganin cewa kila abin da ya sa ba su biya bashin ba, kila ba su ma san, kila ganin cewa tun da komi ga aljihun kun kai, kila ganin cewa kila su kawo ba kuna su kuna buƙatar wani abu da za a sayi a ba su waɗannan ɗalibai da kun kai za ku
Wannan namijin ƙoƙari da wannan ƙungiya ta mu ta yi, babu wata ƙungiya guda kaf ƙungiyoyin jihar Zamfara wanda a cikin wannan ƙungiya wadda ta yi aikin da ƙungiyar mu ta yi. Da mu ba kuɗi muka bayar ba, koya maki sana'a muke wadda za ki ɗauki nauyin rayuwarki ta ɗanki ta jikokinki ga baki ɗaya.
Yanzu ƙungiyar ku kamar dami dami kuke buƙata domin yaye waɗannan ɗaliban?
Muna neman abubuwa da dama. Kowace muna son mu taimake ta ta fannin abin da ta koya. Abin da zan gaya maka yanzu, Bakura, Maradun, Mafara, mun riga mun haƙura. Dole ba yadda za mu yi, saboda hitunan mu da su matan ke suna son ba su certificate. Dole muka sa wannan Lahadi ta jibi, wannan Lahadi mai zuwa, mu za mu fara da zone ɗin Mafara. Za mu yaye mu ba su certificate. Bakura mace 500, Maradu mace 500, Talatan Mafara mace 500.
Ko kuɗin certificate ɗin ba ƙananan kuɗi.
Babu komi, dole haka muka ebo cikin aljihun muka buga certificate ɗin, mu ɗauki nauyin bikin mu mu yaye su. Idan mun yi, za mu zo nan satira mu ɗauki macen nan 2,500 ta Gusau. Su taru, ba labari ba, su ga su da ido, za su yi duk abin da suka karanta, za su zo su yi shi hili a gani. Su ma za mu yaye su kayan Allah ya kawo ya za a yi mu taimaka masu da abin da ya kamata su ci gaba da.
Wani alfanu taimaka ma waɗannan mata yayin yayi su yake da shi ga al'ummar jihar Zamfara kuma ita musamman a wannan gwamnati ta
To alhamdulillahi, waɗannan mata suka koyi waɗannan sana'o'i, mun rage ma gwamnati kaihi na matsalolin al'umma da suke saman kanta, domin duk macen da ta koyi wannan aiki, kaga local government, bari mu ɗauki Mafara, an ce mace 500 sun koyi abubuwa. To idan ta samu tallafi ta je gida ta tsaya ta sai kayayyakin da za ta yi abubuwan nan, za ta ci gaba da koyar da mata na cikin garin Mafara waɗannan abubuwa, wanda idan 'yan Mafara ta tashi ta je jihar Sokoto ta yi aure, to ita je gidan miji tana da sana'ar da za ta yi. Kaga daga nan mun ɗauki a wannan tallafi ba ga wannan ba, waɗannan wurare da muka koyar zai iya kaiwa ko ina cikin Najeriya har wajen Najeriya. So don haka shi yasa ka ji na yi bugun gaba na cewa babu wata ƙungiya da ta ba da wannan gwamnati tallafin da mu muka bayar, don mu sana'a muka koyar.
Yadda za a yi ka kamo kihi da kanka, haka muka koya maka.
Kuma in na fahimce ka ma, kila a yaye su da tallafa masu din zai taimaka masu wurin zaɓen gwamnati mai ci a yanzu.
Ana magana, ai duk matan nan gabaki ɗaya kaf babu dange cikinsu, babu ɓara gurbi, duk bayan wannan gwamnati suke, suna bayan gwamnatin. Masoya ne na mai daraja gwamna, masoya ne na dukkanin 'yan takarkarinmu gabaki ɗaya. Muna tare da su, muna zama da su, muna meeting da su, ba wai ga sana'a ba, tafiyance ma a siyasa muna tare da su, muna tattauna abubuwa da su fiye da yadda ba a tsammani.
Daga ƙarshe, Wani kira za ka yi ga masu riƙe da madafun iko a na su hito su taimaka ma irin wannan ƙungiya taku, musamman a wannan aiki da ta zo da shi na zahiri, a na tallafa ma al'umma a da sauran ƙungiyoyi mata kama da haka?
Na'am. To, alhamdulillah, ina kira ga ma 'yan uwa waɗanda suke da madafun iko su fito su taimaki gwamnati kamar yadda gwamnati ta taimake su, su tallafa ma ire-iren waɗannan bayan Allah da suka koyi sana'o'i, ta ba su taimaka masu da jari ko ya yake ko kaɗan. Sana'o'i ne waɗanda an rena su, amma sana'o'i ne wanda mace tana riƙe kanta da 'ya'yanta da kowa a kansu. Su fito su riƙa ma gwamnati hannu, ɗaya baya ɗaukar jimka. Shi yasa ka ji na ce ma ina jin daɗi, ina godiya da yadda mai girma ciyaman Ala Ɗan Hulani, Tukur Ɗan Hulani, yake bamu a lokacin shi da kuma shawarwarin shi yadda za a yi waɗannan mutane masu yawa. Yanzu kaga za mu yaye mace 1,500 ran Lahadi, za mu dawo Gusau kuma mu sa rana mu yaye 2,500. Yanzu haka mun raba forms Bungudu, Tsafe, ina da mun kare su ma ana na ana koyar da su, za mu zo mu yaye su, za mu kare duk kafin zaɓe insha Allah ta'ala. So wannan shine kaji kalubalen da muke fuskanta.
To, muna godiya.
Masha Allah, assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.